Yayin da kuma a yanzu haka al'ummar ƙasar Nijar tana nan tana ta yin cece kuce akan wannan magana, wato batun odar siminti samfarin Trande Virgil wanda ake maganar cewa wai ƙasar Nijar ta ɗauki aniyar yin odar simintin wanga dai Trande Virgil daga ƙasar waje har ton na guga ton 500,000 na siminti daga waje. Jaridar Le Monde d'Aujourd'hui ta ce to ya muke faruwa ne kai ifo no mata no te kai kaka ne ake maganar shirin oda siminti daga waje, kai siminti fa simintin to siminti. Ta ce bayo ayoyin tambaya ne waɗanda a yanzu haka al'ummar wannan ƙasa ke ta'azawa kanta, a yayin da ta ce majalisar CNSP ke ta yin tunƙaho na cewa tana da buri da fatan a dinga yin amfani da kayan gida saɓanin yin amfani da na waje. Ta ce yau ta kaka ne za a cewa wai a dinga jin irin wannan magana ta wai shirin odar siminti daga waje, alhali kuwa a nan gida Nijar muna da kamfanoni na gida masu sarrafa simintin, ko da yake ma ta ce su ma dai kamfanonin namu na gida sai dai a hankali. Jarida ta ce to wannan maganar ta shirin yin odar simintin daga waje, a ta ce kawai dai a nan sai dai a ce allura ce za ta tono galma. Ta ce mala idan aka ce za a koma ga fannin da ya shafi wai odar siminti daga waje, wannan ai dai a ce an koma gidan jiya noman goje. Ta ce gashi an so ba gani muna da kamfanonin gida masu sarrafa simintin, maimakon a kama musu a raka su su samu haɓaka su dinga biyan bukatun al'umma da simintin a nan gida Nijar, kuma sai a ce ana gani a ce wai an waye safiya a yau a koma gidan jiya. A yau ta ce wannan ai ƙara ba a yi ba, wai ƙazama ta yi wanka da ruwan ɗan wake. Ta ce to abin nan wana son bincike kam, tun da bai kaga an zo haka ga alama. Ta ce idan aka bi abin nan sannan a hankali fa to mai yiwa za a gano irin tarin miyagun al'amuran da suka wakana na ciwa-ciwa da badakala akan harkar simintin, inda ta ce a shekarun baya an yi ta ganin lokacin da kamfanin Dangote ya yi ta cin ganimarsa, ya yi ta cin karen shi ba babbaka a nan gida Nijar, tare da samun haɗin kai da waɗansu maye-mayen 'yan kasuwa na nan gida makusantan tsohon mulki. A bakinmu da taba, bakinmu da taba, bakinmu da taba. To malam gama dai wanda ya kamata a jinjinawa a nan, babban ɗan kasuwa ɗan Nijar, babban jagoran etablissement ɗan Tamaske a nan babban birnin Yamai, a ba ɗan kasuwa dai wannan mai katafaren shago na kayan roba wanda kenan a sama hanya Guduron unguwar Lazare. Idan ka taso daga Safar Famfiye Lazare kace za ka tunkarar Rampuwan Bare, to a nan ne za ka samun biyan buƙata a etablissement ɗan Tamaske. Ka ɗauka malam tun daga bokiti na roba, ƙananan kwando, irin wannan kit kayan roba da ake haɗawa na zuwa maternity gurin aihuwa, kayayyaki na ado na ɗakuna ko na halo ko na gidaje, kai dai malam irin tarin kayayyaki da ake buƙata don biyan bukatun iyali, to nan ne etablissement ɗan Tamaske ya shahara, kana kuma ga sauƙin farashi. A yo irin 'yan kasuwa ne waɗanda su burin su kawai shine su faranta rayuka al'ummar ƙasa ta hanyar kawo musu kayayyaki a cikin sauƙi, musamman ma dai a wannan lokaci. Irin dai kayayyaki da ka sani malam na roba samfurra daban-daban na zamani, ga sunan iri-iri kala-kala, an buga an tsara, mai saya kwara-kwara ko mai saya da yawa irin masu sari su shiga cikin gari su saida, nan kaɗai ne za ku samun biyan buƙata a etablissement ɗan Tamaske. In dai irin waɗannan kayayyaki ne samfarin roba da kujerun zama na roba da sauransu dai kai dai a leƙa za a samun biyan buƙata a katafariyar masana'anta ta kayan robobi butik ɗan Tamaske a birnin Yamai unguwar Lazare. To ni kawai daga nan sai fa a makon gobe idan fa Allah ya yi.